Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 25.
A hankali Zinat ta soma rintse idanunta waɗanda suke cike da bacci gami da rauni. Kwanciya ta yi sosai don gaba ɗaya jikinta ya yi weak. Cikin baccin ta dinga jiyo ƙamshin turare sama-sama, wanda a jikin mutum ɗaya ta saba jin irin wannan kalar ƙamshin, kuma tun ba yau ba a jikinsa kawai take jin ƙamshin. A hankali take furta sunan shi, "Ya Dini, ya Dini." Shi kuma Dini da ke ƙoƙarin shigowa ɗakinta, jin sautin kiran sunan shi da take yi, hakan ya sa ya ƙarasa shigowa ɗakin da hanzarinsa. Kwance Zina take idanunta a rintse, amma still sunan shi take sake maimaitawa, "Ya Dini." Sai kuma ya ga ta yi murmushi ta juyar da kanta. A hankali ya ajiye jakar hannun shi, ya kanta da sauri, ya dawo kusa da ita ya zauna tare da ƙura mata idanun shi. A hankali ya kai yatsansa kan lips ɗinta ya soma shafawa, ya kira sunanta da wata irin murya mai matuƙar sanyi da daɗin sauraro. "Zinat." Ta amsa da "Na'am, my heart, ya aka yi?" Ya murmushi tare da ɗaura mata light kiss a lips ɗinta. Murmushi ya ga ta yi ita ma, amma still idanun shi na kanta. Nan ya ce, "Sannu, ya jikin naki?" Shiru ta yi ta ki amsawa, ganin wani ya jiki san ba zai mata ba, bayan shi ya haɗa mata wannan tashin hankalin wanda ya hana ta sukuni. Ganin yanayinta ya san ba ƙaramar wahala take sha ba, tana jin jiki matuƙa, wani irin masifaffen laulayi take mai wahala kuma mai wahal da gangar jiki. Sannan a hankali ya dinga jin tausayinta yana bin jikinsa tare da ratsa kowane gaba na gangar jikin nasa. Ya ji ta ƙara samun wani matsayi na musamman a cikin zuciyarsa. Nan ya rantsa idanun shi yana sake tausaya mata yayin da hannunta ke cikin nashi yana yamutsawa. Haƙiƙa yana son baby, kuma yana son ya ga kyakkyawan bebin da za ta haifar masa. Idan ma Allah ya taimake shi bebin ya ɗauko face ɗinta, bai san ma irin murnar da zai ba. Shi kaɗai ya san kyautar da zai mata daga ita har bebin. Ɗan murmushin gefen baki ya saki yana jin wani irin farin ciki gauraye da tsantsar ƙaunar bebin da za ta haifa masa. Yana riƙe da hannunta ya ga ta miƙe tsaye da sauri, nan ya kamo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Ya ga ta fara tutture sa za ta yi hanyar bayi, ya ƙi sakinta yana faman tambayarta, "Menene Zinat? Ko wani abu kike so?" Ta buɗe baki kenan da niyyar faɗa masa, aiko nan ta shiga kwara masa amai a jiki. Yana riƙe da ita har ta gama. Sai lokacin ta ji tsoro ya soma shigarta sama-sama. Amai a jiki? Muryar ta a sanyaye ta so ƙoƙarin ba shi haƙuri, amma sai ya dakatar da ita da hannun shi tare da cewa, "Kin gama?" Ta ɗaga masa kai, ya ɗauke ta shak ya shiga da ita cikin banɗaki, ya wanke mata, sannan ya naɗe ta a cikin towel, ya fito da ita ya zauna da ita akan stool tana rawar sanyi. Ya canza wani bedsheet ɗin, kana ya kwantar da ita, sannan ya kwashe bedsheet ɗin da ta ɓata da kayan jikinta gaba ɗaya ya watsa su cikin washing machine, sannan shi ma ya je gyara jikinsa don duk ta ɓata masa jiki. Ya fito ƙugun shi ɗaure da towel, duk wata siffa ta ƙarfi sun bayyana a jikinsa, gaba ɗaya ko'ina a jikinsa cike yake da yalwar gashi wanda har nipple ɗinsa da ke zagaye zagaye suke da gashi, hatta yatsun hannun shi kowanne cike suke da gashi. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da idanunta don ba za ta iya ci gaba da kallon shi a haka ba. Wardrobe ɗinta ya buɗe ya ciro doguwar rigar jallabiya ya zura mata tare da bata light kiss a goshinta. A hankali ya ɗauki wayarsa da ke ajiye akan mirror ɗinta ya yi dialing ɗin wata namba. Nan ta ga an rubuta FK. Bayan FK ya ɗauki wayar da sallama suka gaisa, ya ce, "Da Allah ka turo min da likitan nan wadda ta duba Zinat shekaran jiya." FK ce, "Ah, ka dawo ne?" Ya ce, Ok, to shikenan, ba na minti 3 kacal." Bai sake cewa komai ba, ya ɗauki jakarsa ya nufi hanyar ɗakinsa. Ba a fa minti 15 ba sai ga doctor ɗin ta iso. Nan ta gaida Dini cikin girmamawa, ya gaba tana biye da shi har cikin ɗakin Zinat. Kwancen Zinat take har lokacin, a hankali ya ƙarasa kusa da ita, ya zauna ya kamo hannunta cikin nashi yana murzawa. Doctor ta ajiye jakarta a gefe ta shiga fidda kayan aiki. A hankali Dini ya dubi doctor ɗin da muryarsa mai cike da haiba ya ce, "Akwai alluran da zaki iya mata wanda zai tsayar da aman?" Doctor ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, to ki mata." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa sa." Doctor ta yi mata duk abin da Dini ya umarce ta da yi. Bayan Dini ya tilasta wa Zinat ɗin dole akan sai ta sha shayi sannan.
Doctor ɗin ta yi musu sallama ta wuce, ganin cewa Zinat ta ƙoshi kuma an bata duk magungunan da ya kamata. An yi mata allurai ɗin wanda suka tsaye da aman, amma sai da Zinat ta gwammace da ma bai bari an yi mata ba, don gaba ɗaya rasa inda za ta sa kanta ta yi, sai rintsa ido kawai take tana juye-juye. Ya rungumo ta jikinsa cike da tausayinta, a hankali ya dinga lallaɓa ta gami da bata baki har ta yi bacci. Nan ya lallaɓe ta da barko ganin ta kankame jikinta waje ɗaya, sannan ya nufi gidan umminsa. Bayan sun gaisa ta tambaye shi ya mai jiki, nan ya ce da sauƙi, na baro ta tana bacci. Ummi ta ce dan Allah Dini ka ƙara haƙuri da Zinat kaji, ni tafiya ta kama ka, in tafiya ta kama ka ka dinga kawo min ita nan, in ya so idan ka dawo sai ka ɗauke ta ku koma. Dini ya ce to. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, domin ba wani daɗin hakan ya ji ba sosai. Nan suka yi hira sama-sama, kana daga bisani ya mata sallama, ta bashi soɓan da ta haɗa mai ɗan tsami-tsami, ta ce gashi ya kawai Zinat, nan ya karɓa ya wuce. Wajen FK ya nufa, shi ma bai wani daɗe a can ba ya koma gida. Ƙamshin turarensa ya sa Zinat ta gane yana hanyar shigowa ɗakinta, nan ta miƙe tun kafin ya gama shigowa ta hanyar bayi. Jiri ya ɗibe ta, da sauri ya ƙaraso wajenta ya kamo ta, ta faɗa kansa suka zube kan gado. Ya yi gefe ganin yadda take fidda numfashi, ya ɗago ta ya rungume ta tsam a jikinsa yana mata sannu. Kukan wahala ta fashe masa da shi, tana ayyana yadda za ta raba kanta da wannan jarababbar cikin da ya ƙunsa mata mai wahala. A zabure ya miƙe ya zauna kamar ya san abin da take ayyanawa a cikin zuciyarta, ya ce please Zinat, ki dinga bi a hankali, kuma dan Allah ki haƙuri da cikin nan, na san yadda yake wahal da ke, idan wani abu ya samu bebin ban san yadda zan ji ba, don wallahi baki san yadda nake jin cikin nan naki a zuciyata ba. Ya sa hannu yana ɗauke mata hawayen da ke bin kuncinta tare da sake rungume ta tsam a jikinsa. Kuka ta shiga rera masa, shi kuma sai lallashinta yake yana ba ta haƙuri ta jure ta haifa masa bebin. Ƙoƙarin raba jikinta take da nashi don ba ta ji za ta iya wani haƙurin haihuwa. Wannan cikin nasa da ke neman kai ta lahira ya zama dole ta ga bayansa. Shi ne yake wani ba ta haƙurin cuta akan abin da ita ba ta da tabbacin cewa za ta haifa, domin ta riga ta gama yanke shawara. Nan ya soma tambayar ta, ina za ki ji? Ta ce amai nake ji. Ya miƙe tare da ita a jikinsa har zuwa ban ɗaki, ya ja ya tsaya yana jiranta. Haka ta tsuguna ta yi ta yunƙurin aman, amma babu abin da ya fito a cikinta sai miyau. Haka ta haƙura ta miƙe, ya sake kamo ta, ta kwanta a jikinsa tana fidda numfashi sama-sama. Idanunsa ya zuba mata yana kallonta, duk da ta rame amma ta ɗan yi kyau sosai ba laifi, domin sai wani ƙara shigewa jikinsa take yi. Duk da kallonta yake yi saboda ganin yadda cikin ya mata kyau, ta daɗa zama wata ta musamman a cikin zuciyarsa. Ya sa hannun shi ya sake jawo ta jikinsa yana shafa ƙasa mara ta ce me zaki ci? Ta girgiza masa kai, ba na son komai. Ya ce ki taimaka ki ci wani abu mana, kalli duk yadda kika rame. Jin hakan yasa ta fashe da kuka tana kiran sunan Ummi. Ya ɗan zuba mata rankwashi a kai, ki daina min kukan kamar wata bebi, ke ma kina kuka haka, ina ga bebin mu in kin haifa mana shi. Kuka ta ci gaba da yi, ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta kuma ta san abin da ke sa ta kuka. Gaba ɗaya dawowarsa ya rusa mata budget ɗinta. Kuka take sosai, ya ware hannuwan shi kawai gami da idanun shi yana kallonta da mamaki. Ta ɗan ja baya kaɗan don ta tsorata da irin kallon da yake mata. Kyarci ya yi a kunnenta gami da jan kunnenta ya ce, kin ci sa'a bebi na da ke jikinki wallahi. Ajiyar zuciya ta sauke, jin ba wani abu zai mata ba. A hankali ya sake mai da jikinsa ya soma cire mata doguwar rigar jikinta, ya haɗe jikin shi da nata yana goga mata gashin ƙirjinsa. Wani irin filin yake ji yana taso masa. Cikin sanyi ya kai hannun shi saman mararta yana shafawa a hankali a hankali. Sakonninsa masu firgitarwa ne nan ya shiga aika mata, ya kamo breast ɗinta yana mammatsawa. A hankali ita ma ta soma maida masa da martani cike da ƙwarewa, ya dinga romancing ɗinta sosai, ta saka masa jikinta kamar ba jin jiki take ba, sai da komai lafa kuma zazzaɓi ya rufe ta. Washe gari yana fita aiki, ta lallaba ta shige ɗakinsa a hankali, ta ja durowa ta ji ta a kulle. A hankali ta ce wayyo na shiga uku. Ta miƙe ta fara kalle-kalle a ɗakin kamar za ta zub da hawaye. To ina za ta samu kuɗin zuwa asibiti? Gashi kuɗin hannunta Ba za su kai yadda ake buƙata ba. Ga kuma durowar tasa a kulle take ba a buɗe ba. Gaba ɗaya durowoyin nasa a kulle suke. Balantana ta samu wasu kuɗi a hannunta. Duk da ta gaji sai haki take, ga tsoron kar tsautsayi ya sa Dini ya dawo gidan ya iske ta tana masa bincike. Tana hawaye ya ɓalle mata tana addu'a Allah ya taimake ta ta ga kuɗi. Nan ta buɗe wata durowa ta ga takardu da files files, ta ja tsaki ta mai ta rufe da ƙarfi kamar an tsinkare ta. Ta miƙe cikin sauri ta nufi wardrobe ɗin kayansa. Nan ta buɗe, bata san sanda ta lumshe idanunta ba sakamakon cin karo da ta yi da kuɗi bandir bandir jere da juna. Wani irin sanyi ta ji yana bin jikinta. Hamdala ta shiga yi a ranta. Cikin sauri ta ɗauki bandir ɗaya don ta san zai ishe ta har ya rage. Nan ta zuba a cikin handbag ɗinta. Tsaban murna ta samun kuɗin da ta yi, nan ta nemi ciwon da ke tattare da ita amma ta rasa shi, domin wani ƙarfi ta ji na musamman yana shiganta. Cikin sauri ta fito daga ɗakin shi ta nufi nata, ta ɗauki mayafinta ta yafa. Bibbiyu ta dinga saukowa daga kan step ɗin, jikinta gaba ɗaya banda rawa babu abin da yake. Ta nufi ƙofar fita daga gidan gaba ɗaya. Har za ta fita ta ji makoshinta ya bushe, ta ɗan dawo da baya ta buɗe firji ta ɗauki soɓan da Ummi ta bayar a kawo mata, ta kafa kai ta sha sosai tana sauke ajiyar zuciya. Cikin haka ta ji wayarta ta ɗauki ƙara. A hankali ta zura hannunta a cikin da ke jakar da ke makale a kafaɗarta, ta soma ƙoƙarin ciro wayar ta duba. Nan ta sauke ajiyar zuciya saboda sunan wacce ta gani yana yawo akan sikirin ɗin wayar. Da sauri ta ce, "Hello Zina, ta aka na jiki shiru kuma? Jiya haka ne ta zaman jiranki, ga shi yau ma haka, ko kin fasa ne?" In ji Sumi wadda ta kira wayarta. Zina ta ce, "Ta yaya zan fasa irin wannan baƙar wahalar da nake sha? Wallahi babu abin da zan fasa. Jiya ma sai da na gama shiri na sai ga my heart ya dawo nan ya rusa min budget, amma kada ki damu, ga ni nan akan hanya yanzu." "Ok, to shikenan, ki sauri, ina jiran ki, ki fazo da enough money." Zina ta ce, "Kada ki damu, kada ki damu kawas, ga ni nan dai zuwa yanzu." "Ok, to shikenan, sai kin zo," in ji Sumi. Nan ta hangin ɗin kiran tare da kuma jefa wayarta cikin jaka, ta ajiye robar soɓan wanda yake hannunta kafin ta ɗago. "Assalamu alaikum," ta ji an yi sallama. Take ta miƙe ta sankame a waje ɗaya, jikinta ya ɗauki rawa, ta ce, "Waye?" Kamar za ta sake fashewa da kuka domin cikin nata har wani juyawa ke saboda takaicin wanda ya zo yana ƙoƙarin shiga cikin lokacinta. Dafa ƙirji ta yi, wani firgici ya sake zuwar mata. Ba za ta taɓa manta wannan muryar ba ko a cikin mutane dubu ne. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa bakin ƙofar, jin sallama ta ƙi ƙarewa. "Assalamu alaikum, wai ina masu gidan ne?" Tabbas in ba gizo muryar ke mata ba, wannan muryar Shema ce. Hannunta na rawa ta ɗaura akan handle ɗin ƙofar ta buɗe. Shema ta gani tsaye tana sarƙa mata dariya. "Ya haka kin bar mutum yana ta fama rafka sallama kuma kin kasa amsawa? Dan Allah ne ba na hanya na shiga ciki, na kwaso gajiya, kin bar mutane a tsaye." Shema ta faɗa a lokacin da Zinat ta farga domin ta san abin da take shiri yanzu ma yana ƙoƙarin rushewa. Ajiyar zuciya ta sake saukewa tare da sakin murmushin ƙarfin hali. "Ina shirin amsawa kenan wallahi, soban da nake sha ne yasa kika ji ban yi sauran amsawa ba. Sannu da zuwa Shema." Nan ta bata hanya tana cewa, "Daga ina haka?" Shema ta ce, "Daga gida nake." Ta faɗa tana ƙoƙarin shigowa ciki. Nan ta kwantar da ɗanta da ke goye a bayanta, ta kwanto shi daga bayanta ta miƙa wa Zinat shi. "Jiya muka yi 40, shine na ce yau dai sai na zo na duba jikin guzuma, dan na ji an ce ba ki da lafiya sosai, laulayin ciki ya sa ki a gaba, abu fa ya haɗe da son jiki." Jin Zinat duk a sanyaye take, sai Shema ta ce, "Ya na ganki haka, ban gane ba." "A'a wallahi babu komai." "An ke da ki gaya mani, ki gaya min dan Allah, domin ni lokacin da nake laulayi na wa ya sani, amma ke babu wanda bai sani ba. Ki gaya min abin da ke damun ki." Shema ta mai da hankalinta sosai kan Zinat tana dubanta. "Sai naga kamar fita zaki." Zinat ta sake yin murmushi. "Fitan lafiya kuma? Babu inda zan je." "Oke, wuni fa na zo mi, domin na kawo miki ɗanki, sai yamma za mu wuce gida," in ji Shema. A hankali Zinat ta samu guri ta zauna kan kujera.
Tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a ƙasan zuciyarta. Shema ta ce, ya naga dukkin wani iri, ko baki ji daɗin zuwan mu bane ba? Ni har jikina fa yayi sanyi. Zinat ta saurin wayan cewa tare da ware hannuwanta tana murmushin ƙarfin hali, me kika gani? Na ga jikinki duk yayi sanyi, domin alamu sun nuna cewa baki maraba da zuwan mu ba. Zina ta girgiza kai, in babu komai wallahi, yanayin jikina ne yasa kika ga haka, kin san yanzu sai a hankali. Shema ta ce, kuma ga ku da son jikin tsiya, shi yasa na ce wallahi cikin nan ya haɗu da gata, dama dole dangi su san halin da kike ciki. Nan suka sa dariya gaba ɗaya. Zina ta ce, Shema, ɗaɗɗauko Hollandia a store ki sa a firiji ya ɗan yi sanyi kafin ki tashi sha. Shema ta miƙe. Zina na ganin shiga Shema store, nan ta yi saurin ciro wayarta ta yi dialing ɗin lambar Sumi. Sumi na ɗauka, Zina ta ce, ƙawas, yau ma fa dama ta kuɓuce mini, domin yanzu ma sai gobe zan zo. Sumi ta ce, me ya faru kuma? Wallahi kin gani, Shema ce ta kawo min ziyara, wai kuma wani za ta yi. Sumi ta ce, to shikenan, ki ma kwantar da hankalinki, kar ki sa ma kanki wata damuwa. Daga gidan nurse ɗin da zamu je wajen ta nake a halin yanzu. Na je ban same ta ba, wai ta yi tafiya, sai zuwa ranar Alhamis za ta dawo. Zinat da ke zaune riƙe da bebi, babu abin da jikinta ke yin sai rawa, jin abin da Sumi ta ce, a hankali ta furta, shi kenan na shiga uku ni Zinat, yanzu ya za a yi kenan, haka zan yi ta zama? Sumi ta ce, haƙuri zami yanzu sai ta dawo. Zinat ta ce, ke wani irin haƙuri zami? Baki san wata wadda ta iya cire cikin bane a jojanta? Gaskiya ban san kowa da ke irin wannan aikin ba sai ita. Kin san fa ba kowa ke irin wannan risking din life ɗin shi ba. Ita ma a ɓoye take yi a wani small office ɗinta. Ke da ki haƙuri kawai, mu bari har ta dawo. Zina ta ce, oh Sumi, ina cikin one chance ne, ke da ki nutsi ki fuskance ni da kyau, amma ki rufa min asiri kada Shema ta gano ni. A'a, ya Hausa ya rufa miki asiri Zinat? Ke ce za ki rufa kanki asiri. Ki nutsu ki mai da hankalinki a kan gidanki, kada ki bari Shema da ta zo cikin gidanki ta gane halin da kike ciki, domin komai zai iya kwaɓe mana. Za ta sake yin magana sai ta ji motsin Shema tana fitowa daga cikin suto, za ta shiga kicin. Nan da sauri ta ce, shikenan, Allah ya kai mu ranar Thursday ɗin, sai mun yi waya. Nan ta yi sauran hangin ɗin kiran, tana ƙoƙarin dawo da nutsuwarta don kada Shema ta ɗago lagonta, amma sam hakan ya gagara samuwa, domin gaba ɗaya hankalinta a tashe ke. Sannan a hankali yanayinta ya fara canzawa daga shauƙin farin cikin da take ciki zuwa baƙin ciki da faɗuwar gaba. Ta kasa fahimta abin da ke shirin faruwa da ita, farin ciki ko akasin haka, kullum da matsalar da ke rusa mata bajet ɗinta. A hankali nadama ta soma zuwa mata, tana jin laifinta akan wannan al'amari, domin tana hangen girman zunubin da za ta ɗauka wa kanta a nan gaba na zubar da cikin jikinta, duk da kasancewar shi ɗan halal ba ma shege ba. Ita kanta tana son ta haifa wa Dina abin da ke cikinta ko don samun ci gaban farin cikinsa, amma tun kafin a kai ga haihuwa ta soma raina kanta. Wata zuciyarta na kwaɓarta a kan taɓa cikinta kamar yadda Ruki ta bata shawara, yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke ingiza ta akan lalle ta cire kawai, kada ta kuskura ta yadda ta haihu a wannan lokaci, domin babu komai a cikin haihuwa face tsantsan wahala. Sosai Zina ta yi zurfi a cikin tunani har Shema ta ƙaraso wajenta ta zauna kusa da ita. Zinat na can a cikin duniyar tunanin yadda za ta yi da cikin jikinta, akan ta haƙura ta jure wahal da ke cikin rainon ciki da haihuwa, ko kuma ta zubar ta huta wa ranta. Shema ta ɗan taɓa ta bayan ta yi ta kiran sunanta ta ji shiru. A firgice Zinat ta kalli gefen da Shema ke zaune tana ɗan murmushin yaƙi. Shema ta zuba mata idanu kawai tana kallonta, a hankali ta sauke numfashi ta ce, me ke damun ki haka Zinat? Wannan wani irin tunani ne haka wanda kika jefa kanki a ciki? Tun ɗazu nake faman magana da kiran sunanki, amma dan baki san ina yi ba. Ko ma me ke damun ki, ya kamata ki sassauta wa kanki ko dan saboda yanayin da kike ciki. Wannan tunanin da kike yi zai iya shafa ɗan da ke cikin ki. Dan Allah ki haƙuri ki bar tunanin irin haka. Kin ji, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Zinat na jin haka sai ta yi shiru ta ce, ke ni fa ba komai fa. Shema ta ce, to Allah ya sa, domin ni dai na fuskanci cewa kamar kina cikin wata damuwa. Zina ta ce, kin ga dan Allah mu ba wannan zancen, mu shiga hirar duniya. Dini da ke zaune a ofis yana Tsaka da aikinsa ya dinga jin faɗuwar gaba ba ƙaƙƙautawa. A hankali ya dinga karanto ta addu'ar da ya san za ta kawo masa nutsuwa da rage masa jin abin da yake ji. Wani tunani ya zo masa, nan ya sa hannu ya jawo wayarsa da ke jikin caji, ya shiga neman layin Zinat, amma shiru bata ɗauka ba. Hankalinsa ya sake tashi, don haka ya shiga neman layin umminsa. Kira ɗaya cikin na biyu Ummi ta ɗauka da sallamarta, ya amsa yana gaishe da ummin nasa. Ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Nan ya ɗora da cewa, "Peace Love, dan Allah ina son a samo min house girl kamar guda biyu." Ummi ta shiru har sai da ya gama maganarsa tukunta numfasa gami da cewa, "Kai ko me zaka da 'yan aiki mata har guda biyu? Ina ma laifin ɗaya?" Peace Love, saboda Zinat ne kawai, wallahi kin san yadda ciwon nan ya saka ta a gaba. Gaba ɗaya idan bana nan hankali na baya kwanciya, amma idan aka samu masu kula min da ita zan fi samun nutsuwa. Jin haka yasa Ummi ta ce, "Shikenan, za a nemo ita, kuma Allah ya raba ta da cikin jikinta lafiya." Ya ce amin, tare da cewa, "Da Allah Peace Love ki sa a bincika daga yanzu zuwa anjima." Ummi ta murmushi ta ce, "To dan ƙwaya ƙwaya, zan kira Mommy Favour yanzu na ji ko za a samu." Suka yi sallama ya kashe waya. Still har a wannan lokacin lambar Zinat ɗin ya sake nema, amma a wannan karan ta shiga shiru ya yi tare da kamo lips ɗin shi. Kasa magana yi yana ɗan cizawa sannu-sannu yana jiran a ɗauki wayar. A hankali ya sauke ajiyar zuciya jin muryarta. "Hello my heart." Ya ce, "Ya aka Zinat? Ina kika shiga tun ɗazu ina faman neman ki har kin sa hankali na ya tashi. Lafiya kuwa?" Zinat ta yi murmushin jin daɗi nan ta mayar ce murya sannan ta ce, "Wayyo my heart, wallahi na ɗan yi busy ne, Shema ce ta zo." Ya ce, "Okay, kina da lafiya ko?" Ta ce, Yanzu ya jikin naki?" Ta gyara zama tare da cewa, "Da sauƙi dai." Ya ce, "Ki ƙara mana haƙuri da baby na, na san yana wahal da ke. Sorry, kin ji?" Ta sake yin murmushi. "Bebinka kaɗai ka damu da shi kenan, baka damu da ni ba ko?" Ya ce, "Sorry, I mean bebin mu. Na sa Ummi ta samo miki house girls da za su dinga taimaka miki. Idan an samu za ki ga an kawo su a yau ɗin nan." "Okay, na gode my heart." Ya murmushi. "Kada ki damu. Wai me yasa kika zaɓi ki ce min zuciyarki?" Ta ce, "Saboda ina maka wani irin son da ni kaina ban san adadinsa ba. Idan babu kai a cikin duniyata, zuciyata za ta iya yin damage." Ya ce, "Allah mai Zinat?" Ta girgiza masa kai tamkar yana kallanta. Knocking ɗin ofis ɗinsa da ya ji hakan ne ya sa shi cewa, "To ki kula min da kanki please, zan kira ki zuwa anjima." Iye, iye, a gabana yarinya kike irin wannan narkewar tamkar yana kusa da ke, ko kunya ta ba kya ji? Lallai ma Zinat, in ji Shema. Wannan ranar dai gaba ɗaya haka Shema ta yi shi a cikin gidan suna hira har kusan ƙarfe 5 na yamma, sannan Shema ta yi mata salama ta wuce gidanta. Bayan tafiyar Shema, Mommy Favour ta kawo mata masu aiki guda biyu. Zinat ta nuna wa Mommy Favour wajen zama. Tana murmushi ta zauna ta ce, "Na gode madam, ga masu aikin nan, Hajjiya ta ce a kawo miki." Zinat ta dubi gurin da masu aikin ke tsaye, ta yatsa na fuska ta ce, "Okay." Jikinsa na rawa suka ɗan durƙusa suna gaishe ta. Ta amsa tana nuna musu wani ɗaki da ke manne da falonsu, ta ce su shiga ciki su ajiye kayansu. Bayan sun je sun ajiye jakar kayansu, suka dawo suka tsake tsayawa. Zinat ta dubi inda Mommy Favour take zaune ta ce, "Me sunansu?" Mommy Favour ta kalli ‘'yar gajeruwar ciki ta ce, "Wannan sunanta Maurice, sannan wannan kuma sunanta Rahama, amma dukansu ba musulmai ba ne, Kiristan ne." Zinat ta kaɗa kai gami da dubansu, ta dubi Maurice sannan ta sake mai da kanta wajen Mommy Favour ta ce, "Lallai kam a gaishe ki, komai a gabanki, komai da ruwanki, domin ina fatan cewa dai yanzu da kika kama wannan 'yan aikin su za su zauna a gidana su min ayyukan da duk ya kamata. Ina fatan sun san aikinsu. Ba na buƙatar a saka min ƙananan kaya a gidana kamar wandon jeans ko mini skirt, anything dai wanda bai dace ba. I don't want it." Mommy Favour ta dube su da kyau ta ce, "To kun dai ji abin da madan ta ce." Nan suka amsa game da cewa za su kiyaye. Zina ta buɗe jakarta ta ciro 'yan dubu-dubu guda biyar ta miƙa wa Mommy Favour. Mommy Favour ta ce, "A'a, ai Hajjiya ta bani." Zina ta ce, "Kada ki damu, ki karɓa kawai."
Nan ta amsa tana risinawa da godiya, sannan ta sake cewa su Maurice dan Allah su mai da hankali su yi duk abin da ya kawo su da duk abin da ya kamata. Nan ta miƙe ta yi musu sallama, kana ta tafi. Sai washe gari da safe Dini ya ga masu aikin duk ba wani kwanta masa suka yi ba, don haka ya kira dakto ɗin da ke kula da lafiyar Zinat ya ce ta zo ta kai su Maurice a musu gwajin jini saboda sanin cikakkiyar lafiyarsu. Hakan ce ta kasance, an musu gwajin komai normal suke. Zinat ta yi musu bayanin duk aikin da za su dinga yi mata. Ke Maurice, za ki dinga ni me ma za ki mini? To, za dai ki dinga yin girki kawai a taƙaice. Ke kuma Rahama, gyaran sama da ƙasa na ɗakuna da sauran abubuwa su za ki dinga mini. Kin fahimta ko? Na Rahama ta sa mata da eh, na fahimta. Zinat makale da kuɗinta a jikinta tana Allah Allah ta ji kiran Sumi don sam ba za ta iya haƙura da zaman cikin nan a jikinta ba. Ranar Alhamis, kamar yadda Sumi ta shaida mata dawowar nurse, nan ta shirya suka je kuma sun same ta a gida. Bayan Sumi ta yi wa nurse ɗin bayanin abin da ke tafe da su, nurse Titi ta ce babu damuwa, su same ta a ofis. Hakan ce ko ta kasance. Bayan sun same ta a ofis, nurse Titi tana zaune ta dubi Sumi ta ce, "How many months cikin ya ɗauka a jikinta?" Sumi ta ce, "Ina zaton dai a yanzu going to 4 months ne." Nurse Titi ta dubi Zina ta ce, "Ke me yasa zaki zubar da ciki?" Sumi ta saurin cewa wallahi wani saurayinta ne mata cikin, so kuma karatu suke, shi yasa take son zubarwa. Zinat tana jin Sumi na zub da wannan ƙarya haka sai ta kalle ta, bata ce komai ba domin ba wannan bace matsalarta. Nurse Titi ta ce, "Okay, yanzu abin da za a yi, duk cikin wata ɗaya muna cire shi a 10,000. Kin ga kuɗin ta ya kama 40,000 kenan, tunda cikin ya doshi wata 4. Kuɗi ba damuwa mu ba ne, mu dai ai komai a gama lafiya." Nan Zina ta ƙirga kuɗi 40,000 ta ajiye su a kan tebul ɗin nurse. Nurse Titi ta miƙe ta soma har haɗa allurai kala-kala, ta ja su a sirinji tare da nuna wa Zinat wani waje da ke kewaye da labule. Zinat ta miƙe cikin sanyin jiki ta shiga wajen. Nurse Titi ta yi mata wata allura guda biyu tare da bata tablet shi ma guda biyu, ta ce idan ta je gida ta sha ɗaya, ɗaya kuma ta tura shi a cikin gabanta, amma ta tabbatar ya shiga da kyau. Nan ta kwanta saboda akwai zafi allurar da aka mata. A lokacin ne Nurse Titi take gaya mata cewa bayan ta sha maganin ta kwanta domin aikin zai fi kyau sosai, wato maganin zai fi kyau a jikinta. Sannan kuma idan ta ga jini kada ta kuskura ta sha ruwan sanyi, sai ruwa mai zafi. Da sauri suka miƙe suka bar ofis ɗin. Nurse Titi ta bi su da kallo saboda a sannan ita Zina tana ganin cewa lokaci ya soma wucewa. Kai tsaye inda Sumi ta yi fakin ɗin motarta nan suka nufa, suka buɗe, kowannensu ya shiga ya zauna. Sumi ta yi wa motar ki ta figi motar da gudu suka fice. Ko a cikin motar ma Sumi nan take jaddada wa Zinat dan Allah kada ta yi kuskure da wani abu wanda za a iya ganewa, don duk abin da ya je dawo sai an neme ta. Kin ga kenan kin saka ni a cikin bala'i Zinat, in dai har aka neme ni. Zinat ta ja numfashi ta ce, "Kada ki damu ƙawas, babu abin da zai faru sai alkhairi. Addu'a ta a yanzu na ganna a gida." A daidai wani ɓangare na kan titin, Allah ya kiyaye, Kiris ya rage su doka wata mota, amma a sannan sai suka goce suka ƙara mota gudu domin Allah Allah Zina take ta kai gida. Da ƙyar Zina ke ɗaga ƙafafunta har ta iso bakin gate ɗin gidan nasu. Securities na mata sanin da zuwa, bata tsaya ta bi ta kansu ba, burinta bai wuce ta ganta a cikin part ɗinta ba. Tana shiga part ɗinta ta ɗan tsaya a falon, wato a falon ƙasa, tana sanarwa Maurice abin da za ta ɗaura don kada a jira dawowarta. Tana shiga ɗakinta, bayi ta shiga ta ɗauro alwala, ta zo ta gabatar da sallar la'asar, ta ɓalli tablet ɗin da nurse Titi ta bata, nan ta sha, sannan ta tura ɗayan a ƙasanta kamar yadda ta umarce ta. Sai da ta tabbatar da ta tura tablet ɗin a ƙasanta da kyau, sannan ta nemi waje ta miƙe a kan gadonta tana jiran abin da zai faru.
To ‘yan uwa, ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta don ci gaba da danna mana subscribing, yin comment, liking, gami da sharing.